Yanzu ka tabbata cewa duk inda zaka je da izinin matarka ko kuwa?
Haba dan Allah, kar ka jawo ta rina ni mana. Akan zan fita sai na nemi izininta, zama na take yi ko kuma zamanta nake yi? Ai ba dole sai na nemi izininta ba.
Kuma duk taku ɗaya da za ka yi ba yafe maka zan ba, saboda a cikin haƙƙina kake yin sa.
Kuma ban da kai da abin kama. Meye na fita yanzu da daren nan? Ina zaka je ka kwana wanda ya fi gidanka? Ga iyalinka. Har kana tunanin za ka kwana a wani wurin da ya fi gidanka.
Kaga, ni fa gaskiya ba zan iya kwana a gidan nan ba. Ka duba zafi, gumi ma nake yi, ga sauro, wallahi ba zan iya kwana a gidan nan ba, don haka ku yi haƙuri.
To a ina ka rayu?
To a ina na rayu yanzu? Rayuwa ba ta canja ba? In za ku biyo ni ku biyo ni, in ba za ku biyo ni ba kun ga tafiya ta.
Yaron nan fa ya zama wani abin daban kuma. Sabon al'amari kuma gaba ɗaya muke gani yanzu.
Da kai yau ki ƙara buɗe bakin ki dinga gaya min irin wannan baƙaƙen magana. Me yasa ki so ki zama shashasha ce? Abu ba na surutu ba ki kama surutu, me na miki kuma yanzu?
Yanzu dan kana bani ci, kana bani sha, kana bani sutura. Shi ke na iya haƙƙin da nake da shi a kanka. Bai ishe ka ba hakan sai ka zo kana duka na.
Banda wannan, wannan haƙi kuma ke? Eh? Me ba kya samu a gidan nan? Matan aure nawa ne ba su
Wallahi Allah sai na gaya wa yaya. Dan kaga yau ba sa gidan shi yasa kake ta duka na. Wallahi idan ya dawo sai na gaya masa, Allah sai ya rama min abin da
To bari in kuma haɗa miki da wani, in ya dawo sai ki gaya mata.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Maryam.
Yaushe kika zo?
Yana kina kuka?
Me kika ga?
Kai da mijinki ne da ke.
Ba komai.
Ya miki wani abu ne?
Da abin da ya mun.
Ƙarya kike min.
Ni wallahi ni na ji mamakin zuwan ki waye.
Kyale ni, ki gaya min gaskiya. Wani abin ya miki?
A'a.
Ƙarya kike yi.
Idan wani abun na mata. Mummy.
Maryam. Dai shi ne mijin na kirki gani.
Shi ne mana. Kin san shi ne?
To, ai ni ma mijina ne.
Mijinki ne?
Mummy.
Inna lillahi wa inna la ilaha.
Ba zan iya juriya da rayuwa a cikin halin da nake ciki ba. Domin dai na tabbata mutuwa zan yi.
Mummy, ki daina faɗan haka. Insha Allahu za ki warke.
Maryam, ba zan iya zama da ke a matsayin kishiyata ba. Na haƙura na bar miki Umar. Domin ni tawa rayuwar ragaggiya ce, ba mai ɗorewa ba ce.
Ba zan iya rayuwa da shi ba. Zan sadaukar miki da shi har abada. Umar bai dace da ni ba. Da ke ya dace.
Ki daina faɗin haka. Domin ni na yi imanin ina cikin waɗanda aka rubuta cewa za su mutu yau.
Banza.
Ya Saifullahi. Ya Saifullahi. Ya Saifullahi.
Wallahi ka ci amana ta. Ka cuce ni. Dama biri yayi kama da mutum. Mu manzon Allah ya ce ka ji tsoron wanda ka kyautatawa.
Da Allah ya Saifullahi ka gama shigo. Ya Saifullahi, ka yafe mu. Da ni na san mutuwa zan yi.
Momi, ba za ki mutu ba. Allah zai baki lafiya.
Ya Saifullahi, da Allah da Annabi kakkama Umar komai. Domin ba laifinsa ba ne ba. Ka gaya ma Umma ta yafe mu. Da ni na san ba zan ƙara ganin ta ba. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mommy! Mommy! Mommy!
Mommy!
Mommy! Mommy!
Doctor, duba ta. Sai dai ku da kaddara. Allah ya riga an sa masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Maryam, na san ban kyauta miki, ban miki daidai ba. Ban cancanci ki yafe mun ba, Maryam. Amma Allah ma muna man laifi ya yafe mana. Maryam, dan Allah dan Annabi ki yafe mu. Na san abin da na yi, na yi kuskure. Na biyo son zuciyata ta jefa ni cikin abin da na dawo ina da na sani. Dan Allah dan Annabi Maryam, ki yafe mu.
Kar ka ƙara kiran sunana, na gaya maka kenan, ni ba zan yafe maka ba.
Maryam, idan baki yafe mu, wallahi ban san inda zan sa kaina ba. Dan Allah dan Annabi ki yafe mu.
Ka je ka samu yayanka ka bashi.
Na je gurinsa ya ce ba zai saurare ni. Dan Allah dan Annabi anti, ki taimaka ki roƙe shi ya yafe mu. Na yi kuskure a rayuwa.
In Allah ya yarda in ya dawo zan masa magana. Insha Allah zai yafe maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, ki buɗe bakin ki ce kin yafe min, Maryam.
Ni ba zan yafe maka ba. Na daɗa gaya maka. Kar ka ƙara yi min magana, ba zan yafe maka ba.
Ki haƙuri.
Bai kuna ka kai gidanmu domin tabbatar ƙaunar mu. Gashi da gari an san mu, sai mu ƙara san junanmu. Kar mu ba da masu ƙaunar mu, mu tabbata kan yardar mu. Mai na jarumi na ka fito kar ka sani kuka kaji.
Tafiya ta toron giwa, kin san rago ba zai iya ba. Sannu sannu sai labari, wata ran zan zamo sadauki kin jiya.
Tafiya ta turan giwa za ka iya sai ba ka so ba. Kai ma jarumi ne, ba ni so ka ja da baya ka ji.
Sannu sannu sai labari, ke ce dai ta farkon fari.
Sai mai